Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mugun Butulci, littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda bayan sun gaisa da likitan ne ya matso kusa da Nafisa da take kwance tamkar gawa, rai kwakwai mutu kwakwai. Ya dudduba ta, sannan ya juyo ga Alhaji Mus'ab ya ce da shi, "Ko kana da alaka da marar lafiyan nan ne?" Alhaji Mus'ab ya dubi likitan ya ce, "Ni mijinta ne." Likita ya masa kallon tsab ya ce da shi, "Ya aka yi sai yanzu ka zo asibitin?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya amsa masa a gajarce saboda ba a gaya mun ba sai a ƙurarren lokaci. Likita ya ce, "To shi kenan, idan babu damuwa ina son ganin ka a ofis ɗina." Ya ce, "Babu komai ai." Likitan ya wuce ya bi bayansa ya bar Kaftin Musa a wurin. Suna isa a ofis ɗin likitan ya nuna masa wajen zama ya zauna, sannan shi ma likitan ya zauna yana fuskantar Alhaji Mus'ab. Ya ɗauko fayil ɗin Nafisa ya fara yi masa bayanin abin da ya faru. Babu abin da ya ƙara tayar ma da Alhaji Ma'aruf hankali sai da likitan ya tabbatar masa da cewa ya zama dole sai an yanke kafar Nafisa matuƙar ana neman mata waraka kuma da samun lafiya, domin dalilin rufe kafar nata kenan, gaba ɗaya duk ta daddage. Alhaji Mus'ab ya goge zufan saman goshinsa ya ce, "Yanzu likita, babu wata mafita bayan wannan?" Ya amsa masa da cewa mafitar ɗaya ce, shine yanke kafarta ba tare da ɗaukan wani dogon lokaci ba. Sa hannunka kawai muke jira dama. Da a ce kuma yau babu wanda ya zo, to tabbas ne gobe idan Allah ya kai mu za mu yanke kafar. Ko barcin nan ma da kaga tana yi, allurar bacci muka yi mata na dole saboda azabar da kafar nata ke yi ya hana mata rintsawa. Ya tura masa wata takarda ya ce, "Ka sa hannu a nan domin da yiwuwar yau da yamman nan a yanke kafar." A sanyaye cike da damuwa Alhaji Mus'ab ya sa hannu a takardan ya miƙa masa ya amsa. Ya yago wata takardan ya yi rubutu ya miƙa masa ya ce da shi, "Ka je nan ka biya kuɗin yin aikin, ₦35,000 ne, don Allah kada ka ɗauki lokaci ba ka biya ba." Ya amsa masa sannan ya miƙe yana faɗin, "Yanzu zan je in biya, na gode." Da sauri ya fice ya samu Kaftin Musa ya nemi rakiyarsa zuwa wajen biyan kuɗin. A hanya yake yi masa bayanin jarabtar da Nafisa ta haɗu da shi, wanda ya yi matuƙar tausaya mata, ya kuma yi masa jaje sosai. Cikin awa ɗaya kuwa, cikin awa ɗaya duk wani shirye-shirye na yanke kafar Nafisa an gama shi, har an shiga da ita ɗakin tiyata bata sani ba, bata san halin da take ciki ba. Karfe 8 saura kwata na dare wayar Alhaji Mus'ab ya shigo cikin wayar Dr. Samiha. Cikin taushin murya ce masa sallama. Ya amsa yana dariya. Amaryata ta yi murmushi ta ce, "Angona." Gaba ɗaya suka saka dariya. "Yaya mai jikin?" Alhaji Mus'ab ya ajiye numfashinsa a hankali ya ce, "Samiha, hakika Nafisa ta haɗu da jarabta, domin kuwa an yanke kafar ta guda ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Dr. Nafisa ta faɗa da ƙarfi cike da damuwa ta ce, "Amma lallai Nafisa ta shiga wani hali, na tausaya mata ƙwarai da gaske. Allah ya sa kafara ce." Ya amsa da cewa, "Amin." Ya ɗan saki murmushi sannan ya ce da ita, "Ina son jinki kusa da ni ne, amma ba ni da yadda zan yi.
Ta yi murmushi ta ce, "Hmm, yayi Mus'ab." Shi ma ya yi murmushi, "To shi kenan, tunda ba kya son maganar, a batta." Ta kaɗa harshen ta ce, "Sharri za ka yi min, yayi Mus'ab?" Ya ce, "A'a, to shi kenan, don Allah ina neman alfarma ɗaya ce a gunki." Ta ce, "Wace irin alfarma ce, yayi Mus'ab? Ka faɗa mana." Alhaji Mus'ab ya ce da ita, "Don Allah gobe idan Allah ya kai mu, ki yanki tikitike da yara duk ku shigo Lagos, domin ina matuƙar son ganin ki tare da ganin yaran nan sosai, kuma nake nufin hakan a cikin raina. Daga nan sai ku ga jikin Nafisan, don na san su ma 'ya'yanta sun matsu da son ganin yadda take." Ta rufe idanuwanta tana sakin ijiyar zuciya. A gaskiya tana matuƙar jin Alhaji Mus'ab a cikin ranta. Ita ma kanta haƙiƙa tana son ganin mijin nata. "Kin yi shiru baki ce komai ba, ko ke ba kya son gani na ne?" Ta ijiye kafaɗa kamar yana ganin ta ce, "Wace ni da girman kujeran ka, kaftin? Insha Allahu gobe za mu iso Lagos." Ya ce, "Yauwa, to godiya nake. Allah ya kawo min ku lafiya." Ta amsa da cewa, "Amin." Daga nan hira ya ci gaba da janta da shi cikin barkwanci da nuna tsantsan so da ƙauna. Kiran da ma'aikaciyar jinya ta yi masa ne ya sa ya yi sallama da Dr. Samiha, ya dawo da hankalinsa gare ta. "Lafiya kuwa?" Ma'aikaciyar jinyar ta ce da shi, "Marar lafiyan nan ne ta farfado, tana buƙatar ganin wani nata kusa da ita." Ya miƙe da sauri ya ce, "To bari na je." Ya wuce ɗakin da sauri. Nafisa na kwance ƙafarta ɗaya a yanke, an lulluɓe shi da bandeji. Kallo ɗaya za ka iya yi wa Nafisa kasan tana cikin tsaka mai wuya. Shigowan Alhaji Ma'aruf, hawayen idon ta ya ƙara ɓallewa kamar an buɗe famfo. Fuskarta ta ƙara cika da nadama. Ya dafa saman goshinta cike da tausayawa ya ce da ita, "Sannu Nafisa, Allah ya baki lafiya." Ta girgiza kai cikin hawaye ta ce da shi, "Baban Nabil, ka yafe min, ka yi min afuwa, ko na samu sassaucin wannan bukar rayuwar da na tsinci kaina." Alhaji Mus'ab ya kaɗa kai ya ce, "Kada ki damu Nafisa, tunda har kin gane kuskurenki, ban da abin da zance da ya wuce na yafe miki. Allah kuma ya karɓi tubanki." Ta rintse idanuwanta, wasu zafafan hawaye suka ƙara tsinke mata, ta ce, "Yau ina ma ina da ƙafar da zan sauko daga wannan gadon na durƙusa gare ka, na nemi alfarmanka, kada ka rabu da ni Mus'ab. Ka yi min haƙuri na ci gaba da kasancewa a matsayin matarka, kada ka ƙyamace ni. Kada ka ƙyamaci zama da gurguwa Mus'ab, domin kai ne kaɗai ka rage min a duniya. Ba ni da wani gata sai naka, domin na rasa Hajiya a wannan hatsarin." Alhaji Mus'ab ya fiddo idanuwa waje yana maimaitawa, "Hajiya ta rasu?" Ta kaɗa kai, "Hajiya ta rasu, ta rasu Mus'ab, ba ni da kowa yanzu sai kai da 'ya'yana. Don Allah kada ka juya min baya, duk da wannan ƙaddarar da ta same ni ne a sanadiyar kaucewar hanyar Allah. Muna hanyar zuwa wajen bokan da yake mana aikin janyo hankalinka a gare ni ne wannan hatsarin ya same mu. Allah shine shaidata Mus'ab. Tun kafin wannan tafiyar tamu na yi imani da hukuncin Ubangiji na, kuma na fita hanyar duk wani boka, na kuma daina gasganta su domin babu abin da suka iya sai cin kuɗi da ƙaryar tsiya. Akan dole na bi Hajiya muka tafi saboda ta dage lallai sai na bi ta. Ashe ajali ne ita yake kiranta, ni kuma mummunan ƙaddara ke jana." Ta dubi Alhaji Mus'ab da ya yi shiru yana jinta, ya ɗora mata idanuwa yana kallonta. Ko kaɗan babu mamakin batun Nafisa na bin bokaye, domin ya daɗe da sanin hakan. Ta ajiye numfashi ta ce da shi, "Mus'ab, ka yafe min, na amshi kuskure na, ka zauna da ni don Allah, sannan don 'ya'yanmu. Matuƙar ka yi haƙuri ka amshe ni, ka zauna da ni a matsayin matarka, ba zan hana maka ƙara auren ko da mata uku ba ne. Na yarda ka aure su, ka zauna da mu baki ɗaya, ko da ka samu farin cikin da ni na kasa baka. Ni dai ka taimake ni ka zauna da ni." Ta ƙarisa maganar tana kuka mai ƙarfi. Alhaji Mus'ab ya ɗaga mata hannu ya ce da ita, "Ki natsi Nafisa, a da dai kam na yi nufin matuƙar baki canza ba, baki kuma amshi uzurina da zan gabatar miki na auren Samiha ba, tabbas zan rabu da ke." Ta yi saurin kallon fuskarsa ta ce, "Aurenka da Samiha? Kana nufin kun yi aure ne? Ta kuma samu lafiya?"
Ya kaɗa kai ya ce, "Jiya aka ɗaura mana aure ni da Samiha." Nafisa ta mai da idanunta ta kulle, a hankali ta buɗe su cike da hawaye ta ce, "Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a cikin aurenku." Har cikin zuciyarsa ya ji daɗin furucin Nafisa. "Ni kuma yaya makoman namu auren, Mus'ab?" Ta tambaye shi. Ya matso sosai a gare ta ya ce da ita a hankali, "Aurenmu na nan, Nafisa. Ban guje ki domin komai ba sai dan kin yi ƙoƙarin canza halayenki gurɓatacce." Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, "Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi." Ya janyo kujera ya zauna a gabanta yana amsawa da cewa, "Amin. Ina su Nabil ne?" Ya ce, "Suna wurin Samiha suna karatun kwamfuta kafin jarabawarsu ta fito. Suna cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Gobe ma insha Allahu za su zo su duba ki. Allah ya kawo min su lafiya." Zai yi magana kenan likita ya shigo domin ya duba Nafisa. Ya daɗe yana bata haƙuri gami da tausarta akan jarabtar da take ciki. Sannan ya miƙa wa Alhaji Mus'ab takardar wani magani akan ba su da shi a cikin asibitin. Ya fita ya je ya nemo a waje. Ya karɓa lokaci ɗaya ya fice domin nemo maganin. Washe gari kuwa jirgin ƙarfe 12 ya dire su Dr. Samiha da Nabil da Nabila da Ihsan a birnin Lagos. Alhaji Mus'ab da kansa ya zo ɗaukansa a motar wani abokinsa wanda da ita yake ta faman zirga-zirga tun da ya iso. Tun a mota ya fara tsokanan Hajiya Samiha. Ita kanta ta san ta ci darajar 'ya'yanta ne kawai. Ta dai ja bakinta ta yi shiru. Isansu asibitin, su Nabila sun yi kuka sosai ganin yadda Allah ya maida mahaifiyarsu. Uwa uwa ce. A zahiri hankalinsu ya tashi matuƙa da gaske. Dole Dr. Samiha ta koma tana lallashinsu, ita ma Nafisan kukan take yi. Bayan ta gama lallashin yaran ne, ta koma kusa da Nafisa ta haye gadon da take kwance, ta kwantar da kanta akan kafafuwanta tana kallonta. Alhaji Mus'ab ya koma gefe ya harɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallon su Samiha. Lamarin yana matuƙar burge shi, ganin lamarin yake yi kamar a mafarki. Wai Samiha matarsa ce. Sai dare murnan Alhaji Mus'ab ta so ta koma ciki domin daburcewa da Samiha ta yi akan wai ita asibitin za ta kwana. Alhaji Mus'ab ya haɗe girar sama da na ƙasa ya ce, sai dai ta zo ya samar musu hotel ita da yara. Nafisa ta gama fahimtar Alhaji Mus'ab tsaf, har cikin ranta tana son ya kasance cikin farin ciki, tana son ya samu dukkanin abin da yake so. Babu kishin Samiha sam yanzu a ranta, ji take yi ita ma kamar ba ita ba, komai nata ya canza, imani ya yi matuƙar shigarta sosai. Nafisa ta kamo hannun Dr. Samiha ta riƙe gam tana kallonta ta ce, "Samiha, ko kin zauna a nan kwananki ba shi da wani amfani domin ba sa buƙatar mai jinya. Ma'aikatan asibitin su suke yin jinya, ba su yarda kowa ya kwana da marar lafiya." Alhaji Mus'ab ya yi saurin kallonta domin ya san ba haka ba ne. Duk da ma'aikatan jinyar suna shigowa lokaci bayan lokaci iya tsawon dare, to akan sami mai jinya ko da mutum ɗaya ne. Suna haɗa ido ta yi masa ɗan murmushi, kunya ta ɗan kama Alhaji Mus'ab domin ya fahimci ya fito da maitarsa fili, har Nafisa ta gane manufarsa. Ya ɗan yi murmushi shi ma ya kau da kai gefe. Dr. Samiha ta ce, "Ba su buƙatar mai yin jinya Nafisa kika ce?" Ta ɗaga mata kai, "Eh, don haka ki kwashi 'ya'yanki ku je ya nemar muku wajen kwana ku kwanta ku huta gajiyar hanya." Hakanan suka ɗunguma suka fito, sai da suka shiga mota ne sannan Alhaji Mus'ab ya koma ya samu ma'aikaciyar jinyar da take kan aiki. Ya ba ta kyautar kuɗi da neman alfarman ta kula da Nafisa sosai, wanda ta tabbatar masa da cewa babu damuwa. Dama tana ɗaya daga cikin marar lafiyan da suke ƙarƙashin kulawanta na musamman. Da wannan ƙwarin gwiwan ya baro asibitin. Cikin mota Dr. Samiha ba ta yi magana ba, shi ma bai ce uffan ba. Kowa ya haɗe rai har suka kawo kyakkyawan hotel ɗin da tun daga waje ya burge Dr. Samiha, balle kuma da suka shiga ciki. Komai ya ji yana da kyau ƙwarai da gaske. Ɗakin Nabil daban, sai ɗakin Ihsan da Nabila. Duk sai da suka shige ɗakunan su sannan ya kama musu.
Nasu shi da matarsa. Suna shiga ɗakin, Dr. Samiha ta faɗa kan doguwar kujera. Bai ko kalle ta ba, shi dai ya faɗa ban ɗakinsa ya wanka ya fito. Ya tako har gabanta ya zo ya tsaya ya ƙura mata ido. Kamar za ta yi magana sai dai ta yi shiru. Ya riƙo hannunta ya ce, "Ina son jin dalilin wannan fushin da kumbure-kumburen da kike yi." Riƙon da ya yi mata tamkar yau ne karo na farko da wani ɗa namiji ya taɓa yi mata hakan. Cikin rawar murya ta ce da shi, "Kai yayi Mus'ab, don Allah ka sake ni mana." Yau dai ita ce ranar da Alhaji Mus'ab yake mafarki. Yau ce ranar da ya mallaki Samiha a matsayin matarsa. Ya samu dukkanin farin cikinsa a yau, babu abin da zai ce da Allah sai godiya. Bayan haka ne ya yi ma Samiha wata tambaya. Wai shin anya ke ce kika haifi Ihsan kuwa? Ta masa wani irin rikitaccen kallo, sannan ta ɗan yi murmushi ta ce, "A'a, ba ni na haife ta ba." Ya mai da idanunsa ya rufe ya ce, "Ki yi haƙuri. Daga tambaya kar ki ga laifina. Samiha, ke daban ce, Allah ya yi miki baiwa da ni'imar da ya kamata kullum ki dinga gode wa Ubangiji, kamar yadda har na koma ga Allah ba zan taɓa daina gode masa ba da ya ni'imta ni da samun mata irinki, wacce zan yi dacen dukkanin farin ciki na a gare ta." Ta ji daɗin kalaman nasa, sun kuma ƙara mata wutar sansa a ranta. Ta ce da shi, "Ni ma dole na gode ma Allah da ya min sakayya da samun miji irinka bayan mungun butulci da na fuskanta daga wanda na yi kuskuren mallaka masa soyayya ta, bayan kai ne tun daga farko ka fi cancanta da ka samu soyayya ta." Ya dube ta ya ce, "Hakan bai rage ni da komai ba Samiha, tunda gashi a ƙarshe ni ne na same ki, shi kuma wanda ya samu tun farko yanzu ya rasa ki. Ni dai na gode ma Allah, ni dai burina ya cika." Kwanansu 3 a Lagos suna shan amarcinsu mai daɗi, daga bisani suka koma Kano tare da Alhaji Mus'ab. Bayan ya bar sallahun kulawa da Nafisa, ya biya kuɗin kulawa da ita a wajen likita. Tunda babu wani mai jinya, domin babu wani dangin Nafisa da ya tako asibitin, wanda hakan ya tabbatar da magananta na cewa ba ta da kowa. Sai da ya tabbatar babu wata matsala sannan ya tafi. A Kano ma sai da ya tsaya ya ƙara cin angwancinsa, wanda yake jin tamkar kada ya koma, idan ko zai koma to ya tafi da Samiha. Kwanansa 2 akan dole ya koma Abuja wurin aikinsa a saboda wayar da suka dame shi da ita. Hakika Dr. Samiha bata taɓa yarda da za ta ƙara samun farin ciki a rayuwarta ba bayan baƙin cikin da Alhaji Ma'aruf ya ƙunsa mata. Sai gashi a yau ta wayi gari cikin farin cikin da bata taɓa samunta a ciki ba dalilin auren Mus'ab. Kallon da take yi masa a da ba haka ba ne, irin soyayya da ƙauna da tattalin da yake nuna mata ba duka namiji ba. Allah ya yi mata sakayya bayan ya duba irin haƙuri da sadaukarwar da ta yi ga Alhaji Ma'aruf. Yau ita ce cikin jin daɗi da farin ciki, waɗanda kuma suka jefa ta cikin baƙin cikin yau su ne suka zama abin tausayi. Allah kenan baya zalunci, ya kuma hane mu da mu yi mu bayinsa. Tabbas duk waɗanda suka zalunce ta sun zama abin tausayi, domin yau dai duk mai imanin da ya ga Alhaji Ma'aruf sai ya tausaya masa. Wani ma har sai ya yi masa hawaye, ya rame, ya koɗe, ya yi baƙin ƙirin, rigar sawa ta kirki ba shi da ita, ga rashin lafiya, hawan jini yana neman yi masa illa, ga fatara, ga yunwa, babu wata takamammiyar sana'a, domin ko sana'ar ƙarfi ya fito nema baya samu, sai ka ce wani karfa. Ga yaya Habi ta haɗe hannayenta ba ta iya taimaka masa da komai, domin ita ma ta kanta take yi, kowa tasa ta fushe shi, zuciyarsa na wuya, ko kallon da bai gamshe shi ba Najuwa ta masa zai yi kanta da duka. Kamar yau Najuwa ta same shi gwiwa bibbiyu tana roƙonsa akan ya sake ta, ta gaji da wannan baƙin zaman uƙubar da yake gana mata. Haushin maganar ta ya sa ya rufe ta da duka kamar Allah ya aiko shi, sai da ya zubar mata da haƙoran gaba guda biyu. Da ƙyar ta samu ta fice da gudu ko gele babu, ta yi gidan Yaya Habi tana kuka. Yaya Habi tana wanki, Najuwa ta faɗo gidan tana neman ɗauki. Yaya Habi ta tsaya tana kallonta, baki na zubar jini, ko kaɗan bata ji tausayinta ba. Ta dube ta sai ƙeƙe, ta ce da ita, Ni fa na gaji, ba a ganin ki ganin arziki. Kullum sai dai ki zo da mutum tashin hankali. Cikin kuka Najuwa ta zube a gabanta ta ce, "Na rantse Ma'aruf ya haukace, don Allah ki sa shi ya sake ni kafin ya kashe ni." Yayi Habi ta dube ta ta ce, "Ni na sa ya aure ki da can baya? Ba arzikinsa ya sa kika aure shi ba? To sai ki jira har sai arzikin nasa ya dawo, shi da kansa zai sake ki." Najuwa ta ƙara fashewa da kuka. "Na shiga uku, na lalace, ina ganin sakayya. Da na san haka ne da tun farko ban aure shi ba, don Allah ni dai ya sake ni." Daidai lokacin Ma'aruf ya faɗo gidan yana zaro idanuwa. "Dama nan kika yo?" Yayi Habi ta ce, "Nan ta yo, kuma ba na son tana yowa nan ɗin. Duk abin da za ku yi, ku je can ku yi a gidanku. Ku daina kwasowa kuna yo nan, don Allah Ma'aruf ka ji na roƙe ka." Zai yi magana kenan Malam Murtala ya shigo. "A'a, a'a, yaya jini haka ke zuba a bakin Najuwa? Me ya faru ne?" Yayi Habi ta ce haƙora mijinta ya zubar mata. Malam Murtala ya tsaya yana kallon sa ya ce, "Wai tsaya, kai wai Ma'aruf ko ka haukace ne? A ce mutum bai da aiki sai dai dukan matarsa. Menene haka ne? Wai don me ba za ka ɗau ƙaddara ba ne?" To masu sauraron mu, dama dai masu hikimar magana kan ce duk wanda ya ce tukunyan wani ba zai tausa ba, to tabbas tasu ko ɗumi ma ba za ta yi ba. Ga halin da Najuwa da Alhaji Ma'aruf su faɗa. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.